Ku yi amfani ba, tunda kamar kafafe irin namu kuna zuwa kuna ba da tallallika na cewa sanar, ka gane? Sannan baya da haka kuma ya zamana cewa akwai abubuwan nan na platforms da ake da su da suna taimakawa wajen shi matashin ya ga abu. Ni na ga fa abubuwa a social media musamman sai na bibiya na gani.
Wannan shine cikar wayewa ai.
Yauwa, shine sai na bibiya na gani. Duk da dai wasu akan samu abin da ake kira da scam. Ka gane me nake nufi? Za su Za ka maybe ka je kai loading ɗin account ɗin kama a zo a yi maka kwaf.
Na gane.
Ka gane me nake nufi? So akwai wannan. So amma in dai ka san me kake, za ka iya bibiya, za ka iya verifying ɗin cewa wannan abun Na gaske ne.
na gaske ne. Wato kamar abin da ka faɗa, akwai fejijjika. Kamar yanzu akwai, muna da feji na ɗalibai na Najeriya wanda duka Najeriya za a yi posting Facebook ko wani abu makamancin haka. Akwai feji na ɗaliban arewacin Najeriya, ƙungiyar ɗalibai da muke cewa Ɗan Fodiyo. Su ma duk ana yin posting daga lokacin fara daura, za a yi daura akan kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, ga irin yadda za abin zai kasance.
Akan darussan da za a yi jarabawar ake yin daura.
Madalla. Waccan shekara an samu nasarar yin daura kala kusan biyu zan ce. Asalin muna yin daura ne ta dirbiya.
Tadribiya.
Mu darraba mutum ko kuma a darraba mutum su yayyen da suka gabace.
Practical kenan.
Ai a darraba, a koya mutum ya ce zai tahlili na asilat in ya je yana muwajaha su, ga yadda makaranta
Na taɓa ji a gun wani ɗan uwa da muka yi karatu, musamman na sakandare, yake cewa wato tambaya ɗaya fa akwai abubuwan nasu kamar da tsauri. Tambaya ɗaya sai ka da an maka tambayar nahawu a ciki, a maka balaga, a maka wai. Haka ne?
Eh, abin da yake faruwa, jarabawar kamar fifa biyu ce. To amma jarabawar nau'i uku ce. Akwai abin da ake kira lugha Arabiya. Ƙasar lugha Arabiya zaka samu al'adab, zaka samu albalaga, al'arud, zaka samu nahwu, zaka samu sarf, Zaka samu ta'abir wanda zaka yi na rubutu.
Sarf. Ta'abir, gaskiya.
Haka akwai shari'a. Wannan shar'iyyat ne, kun fito daga lugawiyat za ku shiga shar'iyyat. Shi kuma zaka.